Ayoyi na Alƙur'ani, kamar yadda a farkon fasalin muka faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana: minhu ayatun muhkamatuhunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ayoyi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana game da annabawan Allah alaihi wa salatu wa salam na tarko aula da suka yi. To akwai masu nufaka a cikin ransu da yadda suke iya gaugawar karanto waɗannan ayoyi kuma suna nuna ƙasƙanci wa annabawan Allah alaihi wa salatu wa salam. Yasa wannan malamai suka ɗauko waɗannan ayoyi, suka ɗauko su suke maganganu ɗaya bayan ɗaya a kansu. Saboda idan duk mutumin da zai zo da sunan ilimi kuma ya riƙa nuna annabawan Allah masu laifi ne, masu zunubi ne, masu kabira ne, masu sagira ne, me yake so ya koya wa mutane? Kaga tunda an ce ba annabi ma yana yin sabo, yana ba daidai ba, to kaga sai ka ce tunda ba annabi ma yana yi, kai da in kayi abu yake ba bakin komai yake ba, kai ma za ka ci gaba da yin wannan abubuwan da kuke na ba daidai ba, ka ce ai har akwai lokacin kai ma da Allah zai shirya da kai. Mun kwana akan kissar Yunus alaihi salam. Yace wa ma qissatu Yunus, shi kissar Yunus faqad madal kalamu ala ba'dha anifa. Yace haƙiƙa zanci a cikin ta ya wuce a ba'alinta tuntuni. Walaysa fi qissati Yunus nassun ala dhanbi, babu nassin Qur'ani da ya zo ya nuna shi annabi Yunus alaihi salam yayi zunubi. Wa innama fiha abaka, kawai abin da ya zo a cikin da cewa annabi Yunus alaihi salam ya tafi, ya guje wa mutane shi. Wa zahaba mughadiban, ya tafi ne yana mai fishi. Wa qad takallamna alaihi, ya ce hakika mun yi magana akan maganganun annabi Yunus alaihi salam. Wakila wasu malama suka ce in an inna ma naqama Allahu alaihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rarauka ne akan shi khurujahu an qaumihi, fitan shi da ya daga cikin mutane, faran min nuzulil azabi. Annabi Yunus ya guje ne yana mai gujewa azabar Allah da yake da ya addu'a za ta sauka a kansu, sai ya guje ya fita daga cikin su. Wakilin suka ce bal ba haka ba, lamma wa adahumul azaba, da annabi Yunus alaihi salam ya kira su zuwa kaɗai ta Allah da bautar Allah guda ɗaya, duk suka iya, babu inda bai biyo musu ba sun iya. Sai yayi addu'a kuma ya alƙawarta musu za a yi musu azaba. Bayan ya yi addu'a ya alƙawarin azaba za ta fita a kansu, yana da imanin in yayi addu'a Allah yana karɓa kuma Allah zai yi azaba, Isa ya fita. To bayan ya yi addu'a shi kuma Allah da yawan jin kai ne, Allah ya yi afuwa a gare su. Kaga yana tsammanin azaba za su fita a kansu kuma ba ta sauka ba, saboda afallahu anhum, Allah ya zo a kansu. Qala, sai ya ce wallahi la alqahum bi wajhi kazzabin abada. Dalilin da yasa ya gudu ya tafi yawan inda suke, ya ce wallahi ba zan haɗa fuska da su ba, suna kallo na a matsayin matsayyaci, saboda ya ce musu lalle azaba za ta sauka a kansu. Bayan ya bar cikin su kuma Allah ya yi afuwa, sai ya ga azaba ba ta sauka ba, sai ya guje musu bai dawo ba. Sai ya tufa ba zai dawo ya haɗa fuska ba, suna kallon shi a matsayyaci har abada. Wakila wasu malaman suka ce bal kanu yaqtuluna man kazzaba. Su mutanen annabi Yunusa duk da ba su karɓi tauhidin Allah ba, amma ƙarya laifi ce a wajensu. Abin da kai ce abin mamaki, yanzu daga mutum musulmi ba musulmi ba ma malami da sunan addini yana kurtuma ƙarya akan mumbari, yana huɗuba ko yana wa'azi, ya faɗi abin da in ya san ya faɗa ƙarya yake yi, masu sauraron sun san ƙarya yake yi, ya san Allah da annabi sun san abin da yake faɗa ƙarya ne, amma yanzu duk da ido ya faɗa ya ce wannan abin haka yake. Mutanen annabi Yunus alaihi salam Suna kashe duk mutumin da ya ƙarya a cikin su. Kawai in dai ƙarya ce kai, duk da ba su da tauhidin Allah, to sun san ƙarya abu ne mara kyau. In suka tabbatar kai ƙarya, to za su kashe ka. Fa kafa zalika, sai Annabi Yunus alaihi salam ya yi tsoron wannan. Wakila ba'ufa an hamli a aba'ar risala, sai Annabi Yunus alaihi salam ya ji tsoron ɗaukai nauyi na isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Aiki ne ba ƙarami ba. Wa qad takallama al-kalam, ya ce haƙiƙa wannan ma zan ya riga ya riga ya a cikin wannan, annahu lam yakzibuhum, Annabi Yunus alaihi salam bai musu ƙarya ba. Wa hadha kulluhu laysa fihi nassun ala ma'asiyati, amma wannan gaba ɗayan shi babu wani laifi da ya zo a cikin cewa ga Annabi Yunus alaihi salam ya yi wani laifi, illa ala tariqi ala qawli Marghubin anhu, sai dai a faɗar Malam Marghubi, wani malami da babba zai faɗa ya haka, da yake cewa abaka ila mulki, sai ce qala al mufassiruna, malaman tafsiri suka ce taba'ada, ya nisanta ya bar mutanen shi. Wa amma qawluhu, amma faɗan da yake cewa inni kuntu minaz zalimina, ni na kasance daga cikin mutane da suke azzalimai. Fa zulmu, abin da ake ce ma zulmu lokacin waslahan, wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, ajiye wani abu ba a muhallin shi ba. Duk lokacin da aka ɗau wani abu aka ajiye shi ba muhallin shi ba, to an yi zalunci kenan. Fa hadha i'tirafun minhu inda ba'dihim, to wannan shine i'tirafin da shi Annabi Yunus alaihi salam yayi da cewa da ya ce inni kuntu minaz zalimin. A haƙƙin shi na matsayin shi na bawa Allah ba annaban Allah, kai da suka san girman Allah ya ba zai wani addu'a ba? Ko da bai da zunubi, ai dole ya wannan addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fa in ma ko ya karanta.
فإما أن يكون لخروجه عن قومه بغير إذن ربه أو لضعفه عما حمله أو لدعائه بالعذاب على قومه. وقد دعا نوحا بهلاك قومه فلم يؤخذ. وقال الواسطي: معناه نزهه ربه عن الظلم وأضاف الظلم إلى نفسه اعترافا واستحقاقا. ومثل هذا قول آدم وحواء: ربنا ظلمنا أنفسنا، إذ كان السبب في وضعهما في غير موضع الذي أنزل فيه، وإخراجهما من الجنة وإنزالهما إلى الأرض.
Na'am.
To wannan ko batirin ne? To a riƙe shi kenan. Yace fa imma an yakuna li khurujihi an qaumihi bi ghairi idni rabbih. Wannan da lokacin da yake cewa inni kuntu min az-zalimin din wannan, sai ke cewa fa hada i'tirafun minhu inda ba'dihim bi dhanbihi. To wannan shine i'tirafi daga shi Annabi Yunus a sashen wasu malaman da cewa yayi magana yayi zunubi. Fa ma an yakuna, zai iya yiwa fitan shi ne khurujihi an qaumihi, fitan da ya daga cikin mutanen shi, bi gairi izinin rabbihi, ba tare da izinin ubangijinsa ba, bai tambayi Allah ba, da ya addu'a ya ce Allah ya halakar da su, kawai sai ya fita ba tare da ya tambayi Allah kuma Allah ya masa izini ba. Aw li dha'fihi amma hummila lahu, ko saboda raunin da yake da akwai game da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora masa. Aw li du'a'ihi bil azabi an qaumihi, ko saboda addu'a da yayi wa mutanen shi ta azaba. Wa qad da'a Nuhun bi halaki qaumihi, in cewa yayi addu'a ne akan halakar da mutanen shi.
Na'am.
Faqad da'a Nuhun bi halaki qaumihi, ai Annabi Nuhu kafin shi Annabi Yunus din alaihi salam, annabi mursali, Annabi Nuhu na farko, mursali na farko.
Wa qad da'a Nuhun bi halaki qaumihi, yayi addu'a da halakan mutanen shi, falam yu'akhaz, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai riƙe shi a matsayin yayi wani abu na ba daidai ba. Wa qala al-Wasiti, malam Wasiti yake cewa fi ma'ana, cikin wannan ma'anar, nazzahu rabbahu, Ubangiji shi ya tsarkake shi an zulmi, gabarin yin zalunci, wa arafa zulma ila nafsihi, amma sai ya raba zaluncin zuwa a gare shi, itirafan, yana mai itirafi da shi, wanda hiqaqan, yana mai tantancewa shi shine yayi ba daidan ba. Wa mithla hada, da misalin wannan, qawlu Adamu wa Hawwa, fadan sayyidina Adamu alaihi salam da sayyida Hawwa babar, suka ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangijinmu mun zalunci kan kanmu ta cin itace da ka hane mu mutumin ci, ya Ubangiji mun yi zalunci, mun yi abin da ba shi ba. Ka karanta shi?
إن كان إذا كان السبب.
To, إذ كان السبب في وضعهما في غير الموضوع الذي أنزل فيه. Sabo إذ كان السبب, wannan sababi ya riga ya kasance ne fi wadi'ihima fi ghairi mawdu'i, cikin aji abin da suka yi ba inda aka nufa ta aji ba, allazi unzila fihi, wanda shine dalilin saukar da su a nan duniya. Min yake raji bima min aljannati, da fito da su daga cikin aljanna, wa inzalihima ila al-ardi, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya saukar da su a kan kasa. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga itaciyan nan da aka hana ku ci. Sai suka yi tawili Annabi Adamu alaihi salam, kamar da muka karanta jiya, ba su yi tsammanin ita ce itaciyar da Allah ya ce kar su ci ba. An nuna musu itaciya ne guda ɗaya, kuma akwai jinsin da yawa cikin aljanna. Ihamin da suka yi suka ci waccan wadda irin ta ce, amma ba wadda aka nuna musu ba, alhali kuma ana nufin dukkan ne kar su ci. Sai suka ce rabbana zalamna anfusana, sai zama dalilin wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito da su daga aljanna kuma ya sauko su duniya. Duk dalilin Allah ya kawo mu duniya ne ya aiko da saƙonni, Allah ya bambance wanda za su yi aiki na ƙwarai da wanda ba za su yi na ƙwarai ba. Duka dalilin mu zo duniya ke, dalilin zo mu duniya kenan, dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambance wanda za su yi masa biyayya da wanda ba za su yi masa biyayya ba.
نعم.
وأما قصة داود عليه السلام فلا يجب أن يلتفت إلى ما ذكره فيه إلا الأخباريون على أن أهل الكتاب الذي بدلوا وغيروا، ونقله بعض المفسرين، ولم ينص الله على شيء من ذلك، ولا ورد في حديث صحيح. والذي نص الله عليه قوله: وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا، إلى قوله وحسن المآب. وقوله فيه أواب، فمعنى فتناه أي اختبرناه وأواب.
قال قتادة. نعم.
Wa amma qissatu Dawud alaihi salam, ita kuma kissar Annabi Dawud alaihi salam, fala yajibu an yultafata ila ma sattarahu fihi al-akhbariyuna. Yace to baya wajaba kawaiga zuwa ga abin da malamai suka rubuta, malaman tarihi ma ba masu ba da labari suka rubuta an ahalin kitabi, daga mazuwa littafi Yahudu da Nasara, sun dagula addini, sun rubuta abubuwa tun kafin zuwan musulunci. To shi ne ma da yake cewa kar ka ɗauki abin da suka rubuta na muni akan Annabi Dawud alaihi salam da duk ƙarerai da suka yi masa gaba ɗaya, ya ce kar ma ka juya zuwa abin da suka rubuta. Tayi baddalu wa gayyaru, sun masanya sun jirkita, wa naqalahu ba'arul mufassirina, kuma sashen malaman tafsiri na Alqur'ani wasu sun ɗau irin wannan ƙarerayin sun sa a cikin littattafai. Yana ce mana gujewa irin waɗannan ruwayoyin ya zama wajibi.
Duk ruwayar za ta taɓa girman annabin Allah ta nuna tawaye shi, to gaskiya ruwaya ce mai rauni, mai raunin ma raunin gaske, saboda ba wani mutanen kirki suka rubuta ta ba. Waɗanda suka yi alƙawalin sai sun fitar da al'ummar annabi gaba ɗaya, yadda su suka ɓace suke burin kowa ma ya ɓata, to su suke rubutawa, kuma aka yi rahin sa aka samu malaman da suka ɗauka suka cusa su ba a cikin littattafansu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mana umda ta addinin wannan shine Alqur'ani. Duk irin wannan ruwayoyi da ka kara su da Alqur'ani zaka ga sun bambanta daban. Qur'ani yayi gabas, su kuma sun yi yamma. To kaga da ka kara su akwai rashin mutunci, akwai rashin kima, akwai rashin daraja a ciki. To ka tabbatar wannan ruwayoyin ba daga annabi suke ba, kuma ba cikin tafsirin Alqur'ani suke ba. Wayancan malaman masu ba da labari su suka rubuta shi. Wa naqalahu ba'd al-mufassirina wa lam yunassa Allahu ala shay'in min zalika. Allah Tabaraka wa ta'ala bai sa nafsi guda ɗaya ya ɗauka a cikin waɗannan ruwayoyin ba. Wala warada fi hadisin sahihi, kuma ba a samo su daga cikin wani hadisi ingantacce ba na ma'aikin Allah. An san ku duk abin da za a faɗa akan annabawan Allah nan, yadda Allah ya ba mu labaran annabawa a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. In ba dan zuwan manzon Allah ba da ba mu da labarin wani annabi ko ɗaya, ba ma ba san an yi su ba, manzon Allah ne ya gaya mana su. To duk wani labari da za mu gani a cikin annabawan Allah game da labarinsu, in ba mu gani a Alƙur'ani ba, to za mu gani a ingantaccen hadisi. To ba a samu ba ma ko a da'ifin hadisin ma ba a samu an ce daga annabi ba an ruwayo wata kaskanta akan wani annabin Allah, ba a samu ko a cikin da'ifin hadisi ba. Wallazi nassa Allahu alaihi qawluhu, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi nafsi akai shi shine faɗai shi. Wa zanna Dawud annama fatannahu, shi annabi Dawud alaihi salam yayi da lalle za mu fitine shi, har zuwa inda yake cewa wa husnul ma'ab, da kyakkyawar makoma. Wa qawluhu fihi, faɗin da yake cewa awwahu shi mai yawan dawowa yana tuba ne, fa ma'ana fatannahu, ma'ana cewa an jarabe shi, abin da ake nufi iktabarnahu, cewa sun jaraba shi, cewa iktabarnahu mun jaraba shi ne inji Allah. Wa awwabun, sai muka sami mai yawan dawowa don Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala Qatada Ma no to kenan.
Na'am.
قال قتادة: مطيع، وهذا تفسير أولى. قال ابن عباس وابن مسعود رضي الله عنه: ما زاد داود على أن قال للرجل: انزل لي على امرأتك وأكفنيها، فأتابه الله على ذلك ونبهه عليه وأنكر عليه شغله بالدنيا، وهذا الذي ينبغي أن يأول عليه من أمره. وقيل كتبناها على كتبته، وقيل بل أحب بقلبه أن يستشهد.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai mu cewa ka wa hakar sarma kandi.
Qala Qatada, mala Qatada ke cewa awwabun nan madi'u yake faɗa. Wa hadha tafsir aula, to wannan tafsiri shine fi cancanta. Qala Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud, sayyidina Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud suka ce ma za da Dawud ala an qala li rajulin, annabi Dawud bai yi ƙari akan abin da yake ga wani mutum ba, in zilli an ɗaura tika wa aka filliha. Subhanallah. Fa atabahu Allah, sai Allah annabin Allah zai faɗa haka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rarauka akan wannan. Wa nabahu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗakar da shi. Wa ankara alaihi shughulahu bid dunya, kuma Allah ya inkari akan shi da shagala da yayi da duniya. Wa hadha alladhi yanbaghi an yu'awwala alaihi min amrihi. To wannan shine abin da ya kamata a yi fassara a cikin al'amarin shi Annabi Dawud alaihi salam. Wakila wasu malaman suka ce khatabaha ala khitbatihi, cewa ya ji ya neme ta ne akan nema na aure. Wakila wasu suka ce bal ahabba bi qalbihi an yustashhada, cewa ya so a cikin zuciyar shi a ce ta halarci inda yake. Wa kan Samarqandi, malam Samarqandi yake cewa
وحكى السمرقندي أن ذنبه الذي استغفر منه قوله لأحد الخصمين لقد ظلمنا، فظلمه يقول بقوله خصمه. وقيل بل لما خشي على نفسه وظن من فتنة مما بسط له من الملك والدنيا. وإلى نفي ما أضيف في أخبار إلى داود ذهب أحمد بن نصر وأبو تمام وغيرهما من المحققين.
قال الداودي.
Wa ka Samarqandi, malam Samarqandi ya hakaito anna zambahu alladhi istaghfara minhu, cewa zunubin da na Annabi Dawud da ya gafara a gare shi qauluhu li ahadil kasamaini, faɗan shi akan ɗaya daga cikin ma'abota husuma guda biyu da ya zo suna faɗa, yake cewa laqad zalamaka, haƙiƙa shi wannan ya zalunce ka. Fazallamahu bi qawli kasmihi, sai yayi zalunci a faɗin maganar da yayi akan abokin rigimar shi. Wakila suka ce bal lima kashiya ala nafsihi, akan abin da ya ji tsoro akan kanshi ne. Wa zanna min alfitnati, ya tabbatar da abin da zai faru na daga fitina, mimma busita lahu min al-mulki wa dunya, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa a gare shi na mulki da duniya. Wa ila nafi ma urifa, kuma ya zuwa abin da ake korewa na wanda ake rabawa fil akhbari yuna na malaman tarihi da suke faɗa, ila anna Dawuda, cewa Annabi Dawuda zahaba, kawai ya tafi ne. Ahmadu bin Nasr wa Abu Tammam suka faɗa haka, wa gairu ma da wasu su min al-muhaqqiqina, daga cikin malamai muhaqqiqai. Qala Dawudi.
نعم، shi ne za a yi.
قال الداودي: ليس في قصة داود وأوريا خبر يثبت، ولا يظن بني المحبة قتل مسلم. وقيل إن الخصمين اللذين اختصما إليه رجلان في نتاج الغنم على ظاهر الآية.
Sai a ta amma ƙitarsu Yusufa.
Yawa.
Wa qala Dawudi.
Wa qala Dawudi, Imam Dawudi yake cewa laysa fi qissati Dawuda wa Uriya kabarun yasbutu, babu wani labari da ya tabbata a cikin kisar Annabi Dawuda da Uri da ake faɗa. Duk Isra'iliyan labarai ne da ake faɗa, bai kamata a jinginawa annabawan Allah su ba. Wala yuzannu bi nabiyyin mahabbatu qatl muslimin, bai kamata a zaton wa wani ba annabi ba sanya kashe wani musulmi ba dalilin komai ba. Wannan bai kamata a zatawa ba annaban Allah ba. Wakila wasu ka ce innal kasamaini lazzaini, su waɗannan masu husuma guda biyu wannan, iktasama ilaihi rajulani, wani mutum ne suke faɗa ya ji suka kai ƙara zuwa wajen Annabi Dawud alaihi salam, fi nataji ganami, cikin ƴaƴan dabbobi da suke kiwo sun cakida, ala zaharil ayati, a bisa zahirin aya abin da ya bayyana da yake da kansala maka ɗin wannan. To ai bai tantance labarin ba, dama ai abin da ya bayyana a gare shi aka gaya masa. Abin da ya faɗa ya ce in dai haka ta tabbata ya ma haka, to ya yi zalunci. To shi da kuma wannan makiya addinin Allah sai su ɗauka sai ai Annabi Dawud da ya shi azzalimi. Ba sa dubawa, ba su duba darajar annabawan Allah da kima su darajar Allah ya musu. Su kai ɗaya suke iya faɗan magana a kansu. Allah ya kiyaye.
Na'am.
وأما قصة يوسف وإخوته فليس على يوسف منها تعقبا، وأما إخوته فلم تثبت نبوتهم، فيلزم الكلام على أفعالهم وذكر الأسباء والأسباء وعدهم في القرآن عند ذكر الأنبياء. قال المفسرون يريد من النبي من أنباء الأسباء، وقد قيل إنهم كانوا حين فعلوا بيوسف ما فعلوه صغار الأسنان، ولهذا لم يميزوا يوسف حين اجتمعوا به، ولهذا قالوا أرسله معنا غدا يرتعي ويلعب، وإن ثبتت له النبوة فبعد هذا والله أعلم.
Wa amma qissatu Yusufa wa ikhwatihi, game da kissar sayyidina Yusuf alaihi salam da shi da ɗan uwan shi, falaisa ala Yusufa min hata aqubun, to bai zama wata bibiya ta azaba game da Annabi Yusuf ba alaihi salam. Wa amma ikhwatuhu, su ma ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, falam yasbut nubuwatuhum, to annabta su dai a sannan ba ta tabbata ba, kuma ba da labari da ake cewa annabawan Allah ne, babu hadisi ingantacce da inganta daga annabi. Alƙur'ani dai ba faɗa ba cewa ƴan uwan Annabi Yusuf alaihi salam dukkan su a ce annabawa ne. Fa yalzamul kalamu ala af'alihi, ballantana a lazamta magana akan ayyukan da suka yi. Wa zikrul asba'i, da ambatan iyansu da aka yi. Wa addahum fil qur'ani inda zikrihim, da ƙirga su da aka yi a cikin alqur'ani yayin ambatan annabawa da aka yi musu. Alal mufassiruna, malaman tafsiri suke cewa yuridu man nubi'a min abna'il asba'i, cewa ana nufi da nubi'a wanda ya zama ana yin annabi ne min amba'il asba'i, daga ƴaƴayen jikokin na annabawa. Wa qala, wasu ka ce kila innahum kanu hina fa'alu bi Yusufa, cewa su sun aika abin da suka aikata ne game da annabi Yusufa sigarul asnani, suna da ƴan ƙananan shekaru. Wala hadha lam yumayyizu Yusufa hina ijtama'u bihi, shi yasa ma ba su iya mayyaze Annabi Yusuf alaihi salam ba lokacin da suka haɗu a kai shi. Wala haza, saboda nan ne ma suka cewa babansu arsilhu ma'ana gadan yarta'i wa nal'ab, ya aba ka ba mu shi mu tafi da shi, za mu je mu yi kiwo mu yi wasa tare da shi. Wa in sabata lahumun nubuwata, in annabta su ta tabbata fa ba'da haza, to bayan wannan ne Allah ya musu annabta. Wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani.
Na'am.
وأما قول الله تعالى فيه ولقد همت بي وهم بها لولا أن رأي برهان ربي، فعلى مذهب كثير من الفقهاء والمحدثين أن هم النفس لا يؤخذ به وليست سيئة، لقوله صلى الله عليه وسلم عن ربه: فإذا هم عبدي بسيئة فلم يعملها كتب له حسنة، فلا معصية في همه. إذا وأما على مذهب المحققين من الفقهاء والمتكلمين فإن الهم إذا وزنت عليه النفس سيئة، وأما ما لم توطن عليه النفس من همومها وكوادرها فهو المعفو عنه، وهذا هو الحق، فيكون إن شاء الله هم يوسف من هذا، ويكون قوله وما أبرئ نفسي الآية ما أريد ما أبرئها من هذا الهم، أو يكون ذلك منه على طريق التواضع والاعتراف بمخالفة النفس لما ذكي قبل البريئة.
قيل إن هذا كان قبل النبوة وهو مقتضى تلاوة، وقوله تعالى في قصته: وفتناك فتونا، أي ابتليناك ابتلاء بعد ابتلاء. قيل في هذه القصة وما جرى له مع فرعون، وقيل إلقاؤه في التابوت واليم وغير ذلك. وقيل معناه أخلصناك إخلاصا. قاله ابن جريج ومجاهد من قولهم: فتنا فضة في النار إذا كسلتها. وأصل الفتنة معناه اختيار وإظهار ما بطن، إلا أنه استعمل في عرف الشرع في اختيار أداء إلى ما يكره.
Yawa.
Na'am.
Wa qad qila, haqiqa wasu ce inna hadha qabla an-nubuwati, wannan tun kafin annabta ne, wa huwa muqtaral tilawati, to shine ƙarshen abin da ake karantawa. Wa qawlihi ta'ala fi qissatihi, haka nan da faɗa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin kissar annabi Yusufa da yake cewa wa fatannaka futuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya Annabi Musa ce mun jarraba ka jarrabawa iya abubuwa, gwagwarmaya kala kala yayi da Fir'auna, yayi da Hamana, ya kafirai kala nawa Annabi Musa alaihi ya yi gwagwarmaya da su, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Yace to mun jarraba ka da yawa, ai ibtalainaka ibtila'an, haƙiƙa mu mun jarraba ka jarrabawa, ibtila'an ba da ibtilafin, jarraba bayan jarrabawa. Ila fi hadhihi al-qissati, wasu suka ce a cikin ita wannan kissa wa ma jara lahu, da abin da ya gudana a gare shi ma'a fir'auna, tare da fir'auna, wa ilqa'uhu fi tabuti, yadda Allah ya sanya aka saka shi a cikin akwati kuma aka jefa shi a cikin ruwa. Kaga wannan ba kadai ya isa jarrabawa, ai jarrabawa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fir'auna na kashe duk wani ɗa namiji aka haifa a garin, kuma Allah ya sa aka haifa Annabi Musa a wannan lokacin. Allah ya yi wa babar Annabi Musa alaihi salam wahayi kan cewa ta saka shi cikin akwati kuma ta je ta jefa shi a kogi. Allah ce inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah ce ni zan maido shi zuwa gare ki kuma in sanya shi daga cikin annabawa mursalai. Ita fa babar Annabi Musa ce alaihi salam, Allah ya mata wahayi, Allah ya tsare ta, ya girmama ta. Kai tsaye ma wahayi Allah aka ce yayi mata, ba wasiƙa ma, Allah ne mata wahayi na ilhama ya sanar da ita. To kuma ina ga ɗan nata da Allah ya bashi wannan girma, za a riƙa zargin cewa wai yayi wani abu na ba daidai ba. Kaga faɗan wa'annan maganganun da mutane suke yi kawai faɗa ne ta wanda Allah yake nufin halakarwa suke iya faɗa hakan annabawan Allah. Sai mutane da zaka ba da isla'i fil yam ilqa'uhu fil tabuti wal yam wa ghayru zalika, da wannan. Wa ila ma'anahu, abin da ake nufi ba da wannan akhlasnaka ikhlasan, Allah yake cewa mun tsarkake ka tsarkakewa. Qala ibn Jubair, malam dan Jubair yake faɗa wannan, wa Mujahid min qaulihim, da faɗar su da yake cewa fatannal fiddata fin nari, ai an tsaftace azurfa a cikin wuta. Kaga dai azurfa ba hanyar da ake tsaftace ta a gyara ta zama cikakkiya ya ta a cikin wuta. To su ne jarabawoyin da aka yi. Wakila ma wakil fil ai fil nari idza akalastaha, idan an tsaftace ta. Wa asalul fitnati, ita asalin wannan fitina ma'ana al-iktibaru, abin da ake nufi jarabawa. Wa izharu ma yazunnu illa annahu istu'mila fi urfi shar'i, da bayyana abin da ma ba'ana, abin da ya koyi, illa annahu, ba cewa dai istu'mila fi urfi shar'i, an aikata ne a cikin al'ada ta shari'a, fil iktibari adda ila ma yakrahu, cikin jarabawa duk wanda Allah ke jaraba shi to za a dinga jaraba shi da abubuwan da yake bayyaso, abubuwan da yake jin tsoro, to Allah zai dinga jaraba shi a gani da gaske yake yi. Shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta kawo jarabawoyi kala kala Allah ya kawo Annabi Musa alaihi salam.
Yayi da Ƙaruna, yayi da Fir'auna, yayi maganganu da yawa, kuma Allah ya haɗa da mutane marasa jin magana. Kullun Annabi Musa alaihi salam daga wannan ƙariya, ƙariya shi da Samiri, yadda ya ɗauki mutane mai su bautar ɗan maraki, ƙariya shi da kai jama'ar Annabi Musa alaihi salam a gabansu Allah ya ƙetarar da Annabi Musa da su ɗin. Yadda suka shiga cikin kogi, Allah ya sa ruwa ya sandare suka hau suka wuce. Fir'auna ya zo sai da jama'a shi ta gama shiga gaba ɗaya ruwa ya haɗu. Suka gani su ga su Allah ɗauke sun zo ga Fir'auna jama'a a cikin ruwa sun halaka gaba ɗaya. Suna gangarawa suka ga wani mai wasu mutane suna bautar gumaka. Suka ce ya Musa da Allah na ilahan kama lahu mu'aliha. Mu ma Musa ka sa mana abin bauta kamar irin wanda wannan mutane suke bautar gumaka. Akan idan su yanzu nan da aka yi saboda tsaurin kan Yahudu. Haka suka yi. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya jaraba shi jarabawa saboda ai in ka ga yadda Allah ya dinga ambatan Annabi Musa alaihi salam Alqur'ani, ba annabin da aka ambata irin shi. Duk surorin wannan tun daga Bakara da aka fara da shi aka fara. Daga wancan sai zuwa wancan, daga an yi kaza ga hinan jarrabawoyi kala kala dan Allah ya ɗaukaka darajar shi kuma ya zama babban mutum cikin annabawan Allah alaihi musallatu wassalam. Allah kai mana arzikin girmama annabawan Allah alaihi wassalatu wassalam. Allah ka tsare mu da liƙa kaskanci wa annabawan Allah. Wanda duk yake iya liƙawa annabawan Allah wani abu da ya kama da kaskanci, muna roƙon shi da yawa kan shi kiyamul laili da tsaftace annabawan Allah, cewa dai su mutanen kirki ne Allah ya yi su, kuma ba su taɓa abu na wani ba daidai ba, ba sa saɓan Allah, ba sa bin abin da Allah baya so, abin duk da Allah yake so shi suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.